Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 10 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga takaitattun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da TUC sun yi watsi da matakin gwamnatin tarayya da ta yi na rage kuɗin ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnati a ƙarin kasafin kuɗi na Naira biliyan 100. Ƙungiyoyin sun ce hakan ba yarjejeniyar da suka yi ba ce da gwamnatin, wanda hakan ka iya sanyawa su bijirewa matsayar da aka cimma a baya. A nan kuwa, hukumar kashe gobara a jihar Kwara ta tabbatar da tashin wata gobara a babbar kasuwar Oja Tuntun da ke garin Ilorin a jihar. Kakakin hukumar Hassan Adekunle ne ya tabbatar da cewa gobarar ta tashi ne a daren ranar Laraba, inda shaguna 15 suka ƙone a kasuwar. Hukumar gidaje ta ƙasa FHA ta bayyana cewa wasu za ta rushe wasu gidaje 677 a jihar Legas a sakamakon yin gine-ginen ba bisa ƙa'ida ba a unguwar Festac da ke yankin Amuwo Odofin a jihar. Shugaban hukumar shiyar kudu maso yamma Akintola Ola Bimeri shine ya bayyana hakan a yayin ziyarar da ya kai unguwar. Ya ce za a rushe gine-ginen ne a sakamakon yin su da aka yi akan hanyoyin ruwa da kuma tituna. Jami'an soji a jihar Kaduna sun kama wasu mutane uku masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri a jihar. Jami'an sun kama mutanen ne a wani shingen bincike da ke kusa da ƙaramar hukumar Kagarko da ke jihar a ranar 20 ga watan Nuwamban da muke ciki. A nan kuwa, gwamnatin jihar Imo, wato gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya dakatar da kwamishinan lafiya, wato kwamishinan filaye na jihar Honorable Nabil Atulegwu tare da shugaban hukumar gidaje Honorable Mbikwe Obi daga mukamansu. Sakataren gwamnatin jihar Chief Cosmas Iwe shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Sanarwar ta bayyana cewa dakatarwar za ta fara aiki ne nan take. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin Esin ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad ta sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu sallar Juma'a lafiya.